على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. A waɗannan munafukai waɗanda suke wa juna wasiya cewa kada su fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda akwai garjin rana, la tanfiru fil harri, cewa qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahuna, cewa lallai ne akwai garjin rana, amma ka gaya musu wutan jahannama ya fi haka zafi, ya fi haka ƙuna, ya fi haka zafi, inda sun kasance suna fahimta. Faliyadhaku qalilan, wato ka gaya musu ya Rasulullahi su yi dariya kaɗan. Wannan lam ɗin malaman nahu suna kiranta lamul amri, falyadhaku qalilan, ba wai ana musu umarni don su yi ba ne, kamar dai da zai ce fantaziru inna muntaziruna, ko fantaziru inni ma'akum minal muntazirina, haka yake ce musu falyadhaku qalilan, cewa su yi dariya kaɗan, ma'ana duk dariya da farin ciki da annashuwa da jin daɗi da za su yi a duniya, da tun da aka haife su har zuwa mutuwa ba su taɓa yin baƙin ciki ba sai farin ciki da dariya. To wannan dariyan ɗan kaɗan ne in an haɗa shi da zaman lahira, wanda zaman kabari kawai sai an jira lokacin tashi. In an tashi alkiyama za a shekara 50,000 a tsaye, kuma su a wannan tsayuwan kuka suke a lokacin. Za a shiga jahannama kuma Allah ya kiyaye su dawwama a ciki suna kuka. Kaga kuwa komin dariyar da suka yi a duniya, dariyar ta zama ‘yar kaɗan. Don haka falyadhaku qalilan, su yi dariya kaɗan a duniya, komin yawan dariyan ya zama kaɗan. Wal yabku kasiran, su zo kuma su yi kuka mai yawa a lahira wanda bai da iyaka bai da ƙarshe, tunda shigan wutan kafiri bayi da ranar fita kuma har abadan abadina ne ba iyaka. A falyadhaku qalilan wal yabku kasiran jaza'an bima kanu yaksubuna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbai, law alimtum ma alimtu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran wa la ma saga lakum at-ta'am wash-sharab wa la ma talazzaztum bin nisa'i 'ala al-furushat wa la kharajtum ila as-su'udati taj'aluna ila Allah ta'ala. Yana cewa wallahi da kun san abin da na sani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi da dariyanku ta zama ‘yar kaɗan, kukanku ya zama mai yawa, da ba za ku iya sa abinci a baki ku haɗe ba, ba za ku iya sa ruwa a baka ku iya haɗewa ba, ba don komai ba saboda tashin hankalin da kun san abin da na sani. Kai, da ba ku ji daɗi da matayenku akan shimfiɗu ba, wallahi da kun fita fili, ku fita dazuzzuka, ku ta kururuwa ga Allah, kuna ihu, taj'aruna ila Allah ta'ala, yadda yake cewa iza hum yaj'aruna la taj'aru yawma innakum minna la tunsaruna. To da kun je kuna ta kururuwa wa Allah, kuna ihu, kuna neman ya gafarta muku. A wannan na sanin jalalar Allah ne annabi sallallahu alaihi wasallam ke mana wannan bayani. Amma su munafikai ko sun san jalalar ko ba su sani ba, tabbas da su da kafirai dariyansu a duniya za ta zama ‘yar kaɗan, kukan kuma ya zama mai yawa sakamakon abin da suke aikatawa.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستاذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا، فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم
Rajaka Allah ila ta'ifatin minhum fasta'zanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa innakum raditum bil qu'udi awwal marra faqudu ma'al khalifin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in dai har Allah ya dawo da kai gida, ka ji manzon Allah kenan da Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayat daga ji ka san annuzulu safari ne, a wurin tafiya ta sauka, ba a Madina ba, ba a Madina ta sauka ba, annabi na Tabuka ta sauka. Dan me ya ce fa in raja'aka Allah ila ta'if, ya Rasulullah, in dai har Allah ya dawo da kai Madina zuwa ga waɗansu daga cikin waɗannan mutane munafukai da suka zauna a gida, kaga a lokacin bai dawo ba, shi yasa ayat take cewa fa in raja'aka Allah, bai dawo ba, yana can Tabuka. In har Allah ya dawo da kai gida ya Rasulullahi, ya dawo da kai lafiya, ila ta'ifatin min, zuwa ga wani sashi daga cikin waɗannan munafukai, fasta'azanuka lil khuruji, suka nemi ka musu izini su sake fita da kai jihadi. Faƙul, ka gaya musu, lan takhruju ma iya abadan, ai har abada ba za ku sake fita jihadi da ni ba, walan tuqatilu ma'i aduwan, ba za ku ƙara yaƙan wani maƙiyina tare da ni ba. Saboda me? Saboda innakum raditum bil qu'udi awwal marra, tunda kuka zaba wa kanku zama a gida ba ku fita da yaƙin ba, to shi ma Allah ya zaba muku wannan, yayi fushi da ku, baya bukatan ku je ku taya annabinsa yaki. Faqudu ma'al khalifina, ku zauna tare da waɗanda suka zauna a gida, raunana da mata da yara. A nan wurin in ka lura, sunnar Allah ba ta canzawa. A duk lokacin da Allah ya ce yi, ka ce ba zan yi ba, sai ce to zauna, ba za ka yin ba, kuma na fasa, ba na buƙata. Haka aka yi da Annabi Musa da ya ce wa mutanensa, da ya ce musu ya qawmi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirina. Sai suka ce ya Musa, inna fiya qauman jabbarina wa inna lan da nu'ara. Suka ce lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakiluna. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima udkhulu alayhim albaba fa idza dakhaltum fa innakum ghalibuna wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Qalu ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. A ƙarshe sai Allah ya ce musu qala fa innaha muharramatun alaihim. Ba dai an ce su shiga sun ki ba, udkhulul ardal muqaddasati sun ki ko, to fa innal ardal muqaddasata muharramatun alaihim 40 sanatan. Tunda suka ce ba za mu yi ba, Allah ce to ko ba za ku yin ba. Kaga yau shekara sama da 2000 kenan da wannan magana, amma har yau faɗa suke yi a bar musu al'ardar muqaddasata. Allah ce a har yanzu suna ta faɗa da Falasɗina akan a bar musu wurin. Da fa umarnin Allah ne shigowa wurin. Yanzu kuma dukkansu suna so su dawo ma su karɓe wurin ya zama nasu, amma an ce a'a, ba a yadda ba. Ana ta cece ku ce, ana ta faɗa har yanzu shekara 2000 da cewa su shigo wurin, ba su bi umarni ba. Allah ce to ba za ku shiga ba kuwa. To gashi har yau faɗa ake yi, ba su samu wurin ba. Shi yasa saɓa wa Allah wani laifi ne mai tsada, wanda in kai daga sai ka zo kana neman ka yi ma ce bana buƙata. Har arna da ba su sujjada a duniya ba, in an ji alkiyama sai ce wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una yawma yukshafu an saqin, cewa ranar alkiyama za a kira kafirai su zo su yi sujjada sai su kasa. Dan me? A duniya ana zaman lafiya an ce su yi sun gida. Haka faqudu ma'al khalifina, ku zauna da waɗanda suka zaɓi zaman gida.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Wala tusalli ala ahadin minhum Mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wala tusalli ala ahadin. Ita kuma wannan aya ta sauka ne kan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul lokacin da ya rasu. Da ya zo rasuwa, manzo Allah sallallahu alaihi saboda karamci da ɗan ya zo, akwai ɗansa mutumin kirki mumini mai son manzon Allah, ana ce masa Abdullahi ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi muminin gaske ne. Lokacin da baban ma ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adalla, wallahi in mun koma Madina za a gane waye mai ƙarfi a garin, mu masu ƙarfi sai mun fidda rauna nan. Sai yana nufi da shi da mutane sai sun kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Madina. Da aka dawo, kafin a shiga garin Madina, ɗan saboda sonsa da manzon Allah haka ya zare takobi kan baban, ya ce wallahi sai ka amsa kai ne azallu, annabi shi ne a asu, in ba ka bai kulle kanka, sai ka yadda kai ne azallu, annabi ne a azu, ɗan cikinsa. Sai da ya amsa eh shi ne azallu, annabi ne a azu, sannan ɗan ya bar shi. Ɗan mumini mutumin kirki. To da baban ya zo rasuwa, manzala sallallahu alaihi wasallama da kansa ya je duba shi, yake ce masa kaga abin da nake gaya maka, kaga abin da ya same ka, wannan kulla alaka ta soyayya da Yahudawa shi ya jawo maka wannan, ga irinta. Sai ce to ya Rasulullahi, yanzu dai ba wannan magana za a ɗauko ba, ni dai na neme ka ne ka zo a nema mun gafara wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bayan ya koma daga baya sai ya rasu. Da ya rasu sai ɗan ya zo ce ya Rasulullahi, ga babana ka riga ka san halin da yake ciki, ka san shaidar da aka masa a garin nan, ka san riguna kamar yadda rigunan mu suke na yanzu, akwai babbar riga akwai yan ciki ko haka ne, akwai ma a baya ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da rigar sama, ma'ana kama ce babbar rigar, ya ce ga ta kai masa a masa likafani. Da haka sai ce a shi ta jikin manzan Allah yake so, wacce ta mannu da jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Sai na Umar yana ce ya Rasulullahi duk da ita a to da aka ba da rigar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, dan ya zo ce ya Rasulullahi duk wannan fa bai isa ba, wallahi in ba ka je kan gawansa ba ba mai yadda ya man sallah, kuma wallahi za a yi ta samu awaka. Ya Rasulullahi ka zo ka tsaya kan gawansa ka bar sallah ka masa addu'a. Kaga dan saboda jin tausayin uba, duk da ya san halin da baban yake ciki, amma shi mai imani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zai je mar sallah, sai na Umar ya tsaya ya tare gaban manzon Allah. Ya ce wallahi ya Rasulullahi ba za ka je kai mar sallah ba. Wannan munafiki wani sharri ne bai ma a garin nan ba. Da farko da ka zo garin nan kafin a yi yaƙin Badar, kar ka manta duk inda ya zauna wani majalisi a garin nan zagin ka yake, ba abin da yake sai ƙarfafa mutane gwiwa kar su karɓi addinin ka. Da aka yi Badar ya ga kana da ƙarfi sai ya bayyana imani ya ɓoye munafici. Ba da aka zo yaƙin Uhudu shi ya janye maka mutum sama da 300 a cikin sojojinka 1000 da za a je yaƙin Uhudu, ya balle maka ya bar maka mutum 700. Lokacin da ka tafi yaƙin Banul Mustalik, gazatul Muraisi, duk yaƙi ɗaya ne, ya ce shi ya haɗa baki da munafukai aka yi wa matarka ƙazafi sai da Aisha, hadisin ifki, duk shi ne, shi ne wallazi tawalla kibra wa minhum ɗin nan lahu azabun azim. Ya Umar ya ce ina ta lissafi, annabi yana ta murmushi. Wai kaga in ana lissafa maka mugun abu da wani maka ka ai ranka daɗa ɓaci yake an tuna mako haka yake yan ko ba haka ba ne, banda manzon Allah shi ana lissafa sai murmushi yake yana ta murmushi. Umar ya ƙara lissafinsa, ya zo da haka ba za ka masa Allah ba, ga dalilai ga dalilai. Sai ya ce Umaru kaga ta'akhkhar anni, ba ni wuri bari in je mar sallah, inni qad khayyirtu faktartu, zaɓi aka ban na zaɓa, an ce in zaɓa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, wallahi la azidanna ala 70.
A wata riwaya yana cewa law alimtu annahu law zittu ala sab'ina ghufira lahum la zittu. Da na san in na ƙara kan 70 za musu gafara, wallahi zan ƙara. Da haka ka bani wuri. Umaru ya bashi wuri, ya je ya tsaya kan gawan, ya mar sallah, ya raka gawan da kansa. Wanda ya nuna masa mummunan ƙiyayya ba. Har makabarta ya tsaya kan kabarin, aka binne shi, ya addu'a. Kuma da rigan manzon Allah aka bisne shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kammala wannan sai ga wahayi ya sauko, ya goyi bayan Umaru. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Dan me? Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ƙara sallah kan ɗaya daga cikin munafikan nan har abada, har abada. Wala taqum ala qabri, kar ka ƙara tsayawa kan kabarin ɗayansu kamar addu'a. To, annabin da kullum Allah yake ce mana in muna neman gafara mu ruga wurinsa, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasulu lawajadullah tawwabar. Yau Allah na cewa kar ya tsaya kan kabarin wani, kar ya mar sallah. Kaman ana mamaki, ya ce eh, akwai dalili, saboda innahum kafaru billahi wa rasulihi. Saboda ba musulmai ba ne. Sun riga sun kafirce wa Allah da manzonsa, sun mutu kuma suna masu barin hanya daidai. Ma'ana bai tuba, Allah bai karɓi tubansa kan ya mutu ba. Duk fa Allah na yin wannan dan kishin manzon Allah ne. Ibn Ubay bai taɓa zagin Allah, bai taɓa wani abu, a'a, da annabi yake da matsala. Shi yasa Allah ma yake da matsala da shi. Da annabi yake, annabi yayi wa, annabi ya ce ya yafe, Allah ce ni ban yafe ba. Tunda da bai yafe masa ba, ai da bai nema mar gafara ba. Da bai tsaya kan kabarin ba, da bai. Ana ji? Har mamaki ake, to rigan manzon Allah. Yau don Allah ko rigan da annabi ya taɓa riƙewa ne haka da hannayensa masu girma ya jefar, aka bisne kowane ɗayan mu a ciki, ai muna ganin lafiya lau mun gama insha Allah. Barantana mayafinsa, barantana babbar riga, barantana rigar da take gogan fatan jikinsa. A yi wa wani kenan. Wallahi ba dan annabin da bakinsa ya ce ba za ta mar amfani ba, ba mai iya kudurcewa a zuciya rigar nan ba ta amfani. In an je lahira annabi bai biya ba, da aljanna za a biya shi. Da haka gare ka. A ina ya taɓa ba annabi bashin riga? Da aka yi yaƙin Badar, an kamo fursunonin Badar, ka san yaƙi. In an kama za a cire sulke, a cire hulan kwalkwali, a cire rawani, a cire ɗamaru na yaƙi, a cire rigar mutum, duk yana cikin ganiman yaƙi. Da haka ɗaurarrun Badar, ana ji yan uwa? Ɗaurarrun Badar duk an cire musu riguna ne aka ɗaure su. A cikinsu akwai Sayyidina Abbas, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce kai, ba na son in ga baffa na haka ba riga a jikinsa. Waye zai ba da riga wanda zai saka? To Abbas dogon mutum ne mai kiba. Ba wanda rigar za ta ba wanda rigar shi za ta yi Abbas zai sai Abdullahi bin Ubayy, shi shugaban munafukan. Shi ne dogo mai kiba kamar Abbas. Da haka sai ya kawo riga, ya kawo aka ba wa babban annabi ya saka sallallahu alaihi wasallam. To wannan rigar ita ce in an je lahira annabi bai biya shi wannan rigar ba, da aljanna za a bashi. Allah kuma bai so a yi haka. Shi yasa ya matsa ya ce lallai a bashi rigar manzon Allah don ya samu sauƙi. Ashe da ma ya bar rigar, watakila da an samu can an samu ta yadda za a karɓo ta. Amma Allah bai shirya hakan ba, sai aka ɗauki riga aka bashi. Ya zama an biya shi rigar to a duniya, kaga bai da komai a lahira ke. To shi yasa Allah ya bari aka haka, amma idan ba haka ba, ai sahabbai sun yi tana da asaru na manzon Allah. An bisne su da shi. Mu'awiya dan Abu Sufyan ibn Harbin kafin ya rasu ya sayi mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ƴaƴan Ka'abu ibn Zuhair, ya zabga musu kuɗi suka saida masa. Da suka saida, Da ya nemi Ka'abun ya sayar masa, ya ce a wallahi ba zan zaɓi kaina, ba zan zaɓe ka da manzon Allah kan kaina ba. Sai ya manta bai wasiya in ya mutu a bisa shi da mayafin ba. Mayafi ya faɗo gado, Mu'awiya ya jibga musu kuɗaɗe, 'ya'yan suka saida masa. Da suka saida masa sai ya adana, ran da zai rasu a Sham sai ya ce to wannan mayafi na manzon Allah da shi nake so ku mun likafani sallallahu alaihi wasallam. Ga gashin manzon Allah wanda na samu, in kun zo kuka saka ni kuka haɗa ni a mayafinsa, kar ku sa a komai tsakanin jikina da mayafin manzon Allah, ya zama mayafin shine ke gogan jikina. Ku barbaɗa wannan gasun a fiska na, khallu baini wa baina arhamir rahim. In kun yi haka ku bar ni da wanda ya fi kowa jin kai. Da an buɗe dai mayafin annabi ne, gashin manzon Allah ne, kaga saura kuma shikenan. Da haka waɗannan abubuwa ne masu albarka. Imam Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Kitabul Wudu, hadisi ne mu'allaki daga Anas dan Malik cewa Muhammad ibn Sirin yana cewa na samu gashin manzon Allah daga wajen iyalan Anas, ya ce wallahi sili ɗaya, sili ɗaya na gashin manzon Allah in same shi ya fi duk duniyar nan da abin da yake ciki. Shi yasa ranar yaƙi, ranar Hudaybiya, shi da kansa da aka yi askin ya ce a raba gashin kowa ya samu. Shi kuma wanzamin sai raba gashin gida biyu, ya sa rabi a cikin bargarsa, rabi ya bi su ya a to kai ma ya za ka yi? Da ai ba inda son kai yake ba halal ba wajibi kama akan manzon Allah. Son kai ba halal ba ne, wajibi ne. Rashin son kai rashin imani ne in akan manzon Allah ne. Alaman imani ne ka so kanka da annabi da kowa. Ya lallaka a cikin shi ma ana sai samu na gado har shi mutanen su Muhammad dan Sirina tabi'i ne ya samu a ciki. To wannan a taƙaice kenan. Wala taqum ala qabrihi, sai wannan ayoyi suka sauka suna cikin muwafaqatu Umar cewa innahum kafaru billahi wa rasuli, a ce ga rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sallarsa, ga addu'a kan kabari, duk bai mutum amfani ba. Allah ce saboda kafiri ne, su sun mutu suna kafirai, kuma sun mutu suna fasikai suna kafirai.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Duk da haka sai na Umaru bayan ayoyin sun sauka sun gaskata abin da ya ce, wallahi daga baya sai da na zo ina mamakin jaruntana, wai ni Umaru ni ke iya tsayawa gaban manzo Allah cewa sallallahu ba za ka je ba, tare da Allah ya gaskata shi ba. Ya ce ma ziltu asumu wa atasaddaqu, ban gushe ba ina azumi, ina sadaka, ina roƙon Allah ya yafe mun wannan tsayawa gaban manzon Allah. Tare da Allah ya ce daidai ne fa kada annabi mun sallah saboda girman manzon Allah. Wala tujibka amwaluhum wa auladuhum, ya rasulullahi kada dukiyarsu da 'ya'yansu da Allah ya ba su ya baka mamaki cewa suna makiya Allah, kafirai, munafukai, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba su yawan dukiya da yawan 'ya'ya. Allah ya haka ne, inna ma yuridullahu an yu'azzibahum biha fid dunya. Allah ya yi haka ne don ya azabtar da su da damuwa da tension da tashin hankali da rashin bacci isasshe da tunanin dukiyata ta wuri kaza, kada watakila yanzu ma waɗansu na can za su kwashe, watakila ma motar na a yi waya a ce a mota mai ɗiban kaya kaza ta yi hatsari ta ƙone, a yi waya a ce jirgin sama ne ya ƙone, a yi waya a ce in fatake ne zamanin su kenan da raƙuma 'yan fashi sun tare sun ƙwace, a ce kaza, a ce to wannan firgici da tashin hankalin kawai ya ba su dukiyan da 'ya'yan don ya azabtar da su. In 'ya'yan ne, a'a an kama wani, a'a wani ya mutu, a'a wani ya shiga garari. To wannan damuwar kawai Allah ya yi amfani da wannan ya azabtar da su tun a duniya. Wata zaka an fusu mawon kafiruna, har lokacin da ransu zai mutu, Ran za su mutu lokacin kuma suna kafirai, zai zama su mutu da imani ba.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Wa iza unzilat suratun aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi ista'zanaka ulul qawli minhum wa qalu dharna nakum ma'al qa'idin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka saukar maka da aya da ta yi maganan jihadi, wa iza unzilat suratun muhkamatun wa zukira fiha alqitalu ra'aita allazina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut fa'aula lahum da'atun wa qawlun ma'ruf. Ya Rasulullahi, duk ran da aka saukar maka da sura an aminu billahi, wacce take kira ku jaddada imaninku da Allah da manzonsa, wa jahidu ma'a rasuli, ku tashi ku yi jihadi, kaga wa zikira fiyal qitali kenan, wa jahidu ma'a rasuli istazanaka ulul dawli minhum. A lokacin sai kaga masu dukiya cikin su suna ta neman hanzari, suna cewa suna neman izini, ya Rasulullah, mu kan dai ka mana izini, muna da hanzari mu zauna a gida, zarna na kuma alƙa'idina, ka bar mu mu zama daga cikin waɗanda suke zaune a gida. Waɗanda suke zaune a gidan kuma daga mata ne sai yara sai tsofaffi, sai wanda ayoyin gaba za su gaya mana uzurinsu, laysa ala du'afa wala ala al-mardi wala alladhina la yajiduna, da zuwa ƙarshe. Zarna na kuma alƙa'idina.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Radu bi an yakunu ma al-khawalifi wa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Radu bi an yakunu ma al-khawalifi, sun riga sun yarda cewa su zauna tare da mata a gida, sai kuma yara, sai raunana, su zauna da su a gida. Wa tubi'a ala qulubihim, an liƙe zuciyansu, fahum la yafqahuna, ba za su gane falalan jihadi da izza da zai kawo al'umma da kuma ladansa a lahira, cewa idal husnaini ne, imman nasru wa imman shahada, ko dai nasara ko kuma shahada, ba za su gane wannan ba. Allah ya riga ya liƙe zuciyarsu.
لكن الرسول والذين آمنوا معهم جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairatu wa ulaika humul muflihun. Lakin rasulu, sai dai manzon Allah kam sallallahu alaihi wa sallama da waɗanda suka yi imani tare da shi, sahabbai waɗanda suka bi shi zuwa jihadi, waɗanda su waɗanda amanu wa jahadu bi amwalihim, sun yi jihadi da dukiyansu. Me yasa kullum Qur'ani in zai faɗi jihadi sai ya faɗi dukiya da rayuka? Saboda ɗan adam a iya samuwansa a duniya bai da abubuwan da suka kai waɗannan tsada, da rai da dukiya. Da rai da dukiya. In ya iya ɗaukar dukiya ya kashe ya bayar saboda Allah, to ya nuna ransa kaɗai ya rage, ran ma zai iya badawa. Saboda ana ganin kamar dukiya abokiyar tagwai ɗin rai ne, tun da ya iya ba da shi za amwalihim wa anfusihim, amwalihim wa anfusihim, kullum alqur'ani kamar tagwaye ne. In ya ba da dukiya to ran ma yana iya miƙawa. Wani ma zaka ji ya ce maka da ka ƙwace mun dukiya na gara ka kashe ni. Kaga shi a wurinsa ma da ya rasa dukiyar gara ya mutu. To shi yasa addini ya kafu da waɗannan abubuwa guda biyu, ba sadaukarwar da dukiya da rayuka. Amwalin wa anfusihim wa ulaika lahumul khairatu, sun je jihadin sun samu ganima, sun samu alkhairi da yawa, an samu ni'imomi, an samu arziki, gashi kuma an samu izza na musulunci. Wa ulaika hum muflihuna, kuma sun samu babban rabo, wato shine aljanna, suna da alƙawarin aljanna tsakaninsu da Allah.
أعد الله لهم جنات تجري من الفوز العظيم.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. أعد الله لهم جنات, Allah ya tanada musu aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, waɗanda magudanai da aka wani cikin suratul Muhammad ɗin nan guda huɗu suke gudana ƙarƙashin aljannan, da na ruwa mai daɗi, da na zuma, da na nono, da na giya. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, kuma ba wai za su shiga ne su bayan shekara 1000 ko shekara 100 in sun tsufa a fito da su ba, a'a, ba tsufa ba mutuwa, kuma za su zauna dindindin ba iyaka har abada, ba zai yanke ba. Yadda 'yan wuta aka musu alkawari su ma za su zauna har abada, haka su ma 'yan aljanna za su zauna su dawama har abada. Wa zalikal fawzul azim. Haƙiƙa mutum ya samu aljanna, mutum ya mutu ya samu aljanna, ya shiga ya dawwama a ciki har abada, wannan shine babban rabo.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. وجاء المعذرون, masu yankan hanzari lokacin da zaka tafi Tabuka, bayan an shirya za a tafi, masu yankan hanzari sun yi ta zuwa. Akwai waɗanda hanzarinsu na gaskiya ne, akwai waɗanda na ƙarya ne. To a cikin Larabawan ƙauye min larabi akwai waɗanda sun zo sun kawo hanzari, waɗansu na ƙarya ne, waɗansu kuma na gaskiya ne, ba su da halin ne. To na ƙaryan a ciki su ne wa ƙa'adar lazina kazabullaha wa rasula, waɗanda suka yi wa Allah da manzonsa ƙarya a ba da hanzari, hanzarin ma na ƙarya suka ba da. To waɗannan sai suka zauna a gida. Sai sibul lazina zalamu minhum azabun alim, waɗanda suka yi ƙarya suka yi zalunci a cikin su, sai sibul lazina kafaru minhum, waɗanda suka kafirce a cikin su suka yi ƙarya, ma'ana ba su yarda da ladan jihadi suka bi ka ba, to azaba mai raɗaɗi na nan na jiransu.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ليس على الضعفاء, waɗanda hanzarinsu yake wato da inganci, hanzari ne na gaskiya, su ne kamar haka: babu alhaki, babu laifi akan raunana. Waɗannan ya haɗa da masu rashin lafiya, waɗanda alal du'afa'i raunana, akwai waɗanda suka tsufa kamar tsofaffi da mata, alal du'afa'i wala alal marde, da waɗanda suke ba su da lafiya, rashin lafiya da zai hana su fita jihadi, wala alal marde wala alal lazina la yajiduna ma yunfiquna. Kaga nan inda ke alal du'afa'i ya shigar da laysa alal ama harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj na cikin suratul Fath, cewa waɗanda makafi a ciki da guragu da kuma marasa lafiya. A wala alal marda wala alal ladina la yajiduna, waɗansu kuma lafiyayyun ne amma ba su da ƙarfi, ba su da abin hawa, kuma abin da sahabbai suka tara na gudunmawan abun hawa, domin Sayyidina Usman ya kawo dabbobi tsakanin raƙuma da dawakai, ya kawo guda 1000 kowanne da sirrinsa, banda kuɗi da ya zo ya zube gaban manzon Allah. Annabi na juya sulallan yana da hannunsa mai girma yana cewa Allahumma marda an Usman fa inni anhu radi. Allah ka yarda da Usmanu, Allah ni kan na yarda da shi.
Allahumma marda an Usman fa inni anhu radin. Allah ka yarda da Usman, Allah na yana ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau duk abin da Usman ya ba zai cuce shi ba. Jama'a ka gani ba, ba ce kwana yayi yana sallah ba na nafila, ba ce wuni yayi yana azumi na nafila ba, dukiya ya ɗebo a lokacin da ake tsananin buƙatar ta ya zuba ya miƙa saboda Allah. Domin kwanan sallah kowa na iya, tunda ba kuɗi aka ce ya kawo ba. Wuni azumi kowa na iya wani nafila, tunda ba kuɗi aka ce ya kawo ba. Amma dukiya da aka wahala wurin neman ta, mutum ya zo ya jibge su haka, in ba mai imani ba, ba mai iya wannan. Allah, annabi sallallahu alaihi daga yau duk abin da Usman ya ba zai cuce shi ba. Kaga dukiya, kashe dukiya saboda Allah shi ya bashi wannan matsayi a wurin manzon Allah da kuma wurin Allah. To waɗanda suka zo lafiyan su lau amma ba su da kuɗi, ba su da abin hawa da za su bi annabi jihadi. Wala alal lazina ma alal musinina min sabil, wala Ramadan la yajiduna ma yunfiquna, ba su da abin da za su kashe na kuɗi na tafiya jihadi. Wayannan babu harajin akan su, ba laifi akan su. Iza nasahu lillahi wa rasulihi, matukan sun yi nasiya wa Allah da manzonsa, ma'ana duk abin da yake zai ba wa musulunci kariya, zai ba shi ɗaukaka, suna ciki. Duk abin da yake zai ci amanan musulmi da musulunci da addini, su ƙaurace masa, ba sa ciki. In wanda suka gani ne su kai ƙara wurin manzon Allah su ya zo bayan ka tafi kun ga wani yayi kaza, kamar yadda Amir ibn Qais yayi, kamar yadda ko kuma Asim a mabambantan riwayoyi ya kai ƙaran Julasu dan Suwai wurin manzon Allah. Kaga nan yayi nasiya wa Allah da manzansa. Idza nasahu lillahi wa rasuli ma alal muhsinina min sabil, saboda waɗanda suke kyautatawa ba a da hanyar da za a yi a ce an kama su da laifi, matukan sun zama masu kyautatawa. Wannan aya ta zama cikin qawaid na usul cewa ma alal muhsinina min sabil. A ƙarƙashin ta malaman usul suna cire hukunce hukunce da yawa cewa Allah ya ce waɗanda suke kyautatawa ba hanyar da za yi a kama su a hukunta su. Kaga mutum in laifi bai tabbata kansa ba kenan, ba hanyar da za ka yi ka hukunta shi, tunda in bai zama musi'i ba to musini ne dole. Kaucewa isa'ar ma ihsani ne, kin yin mugun aiki ma yin aiki mai kyau ne, don shi ma da lada. Abubuwa dai da yawa irin wannan, a'a abu ne aka ba mutum ba a dalilinsa ba, ba a hanyarsa ba, ko kuma ya karɓa ko aro an amince masa abun ya lalace, to ba zamana kansa. Dalili ma alal musinina min sabil. Da haka za ka samu wannan ayan a babobi da yawa a kitabul buyu, a babobi na cinikayya, na mu'amala, na abubuwa da yawa. Gashi dai sababin saukanta da yake daman suna cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, ana duba yadda lafazin ya game ne, ba ana duba sababin saukan aya ba. Tunda nan maganar jihadi yake. Ma'anar musulmi min sabil, wallahu Allah ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan jinkai.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wala alal ladzina idza ma atawka, ba kuma waɗannan kaɗai ba wanda aka lissafa, har waɗanda suka zo maka lokacin zaka fita yaƙi ya Rasulullahi, suka ce ya Rasulullahi ka ba mu abin hawa mu bi ka yaƙi. Annabi ce wallahi la ajidu ma ahmilukum alaihi, ban da dabbobin da aka an raba duk sun ƙare, ban da wani su ƙarin dabbobi da zan ba ku kwawo, ban da shi. Wannan ya faru kan mutum bakwai mutanen Madina da suka zo wajen manzon Allah. Akwai kuma banu Makarin, banu Muzaina da suka zo su ma sun nemi dabbobin hawa su bi annabi yaƙi, su ma annabi ba su haƙuri. Kashi na biyu kenan. Akwai kashi na uku, Su ne Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari da sahabbansa, su ma sun zo sun nema, annabi ce wallahi la ajidu ma amlukum alaihi. To a nan su waɗannan wanda ake ce musu bakka'una, su muzaina wannan da suka zo suka ce ya Rasulullahi, ka ba mu dabbobi da za mu hau mu bi ka jihadi. Su waɗancan abokan Abu Musa sun zo ne suka ce ya Rasulullahi, a ba mu abin hawa. Annabi ya ce babu, wallahi ban da abin da zan ɗaura ku kai. Bayan sun tafi daga baya, mai tsira da abinci sallallahu alaihi wasallam da ya samu dabbobin sai ya kira su ya ba su. Shi Abu Musa bai ma ji daɗi ba. Ya Rasulullahi, wallahi ban san za su tambaye ka ba. Ya ce a aini gashi kayi rantsuwa ka ce wallahi la ajidu ma amilukum alai. Ya ce aini duk inda na yi rantsuwa kan abu, in kuma na samu dama to sai na yi kafara rantsuwan, na aikata abin da mutum yake so mai kyau wanda yake so ya bashi din. To a nan wurin su dai wannan ayar specifically tana kan maganan waɗanda suka zo za a tafi yaƙin Tabukan ne, waɗanda suka fashe da kuka. Suka zo suka ce ya Rasulullahi, ka ba mu abin hawan mu bi jihadi, ba mu da shi. Yace ai kuma abu hawan an raba sun ƙare, ni ma yanzu ban da wanda zan ba ku. Yana faɗin haka, kaga waɗansu suna neman uzurin ƙarya su zauna a gida, ga waɗansu kuma suna neman dabbobin masu je jihadi. Da aka ce babu, ba sai su yi murna su huta zuwa yaƙi ba. Maimakon su yi murna, ta wallau sai suka juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dami, idanunsu suna cike da ƙwalla, suna zubar da ƙwalla, suna kuka saboda me? Hazanan Allah ya ji duma yin fiƙuna, saboda bakin cikin ba su samu abin da za su kashe na dukiya su bi annabi yaƙi da shi ba. Sai ake kiransu baka'una, wato masu yawan kuka. Ana cewa malamai suna cewa waɗannan iya su mutane bakwai ɗin nan jikokin, saboda alfahari da wannan ayar har suka rubuta a ƙarshen sunansu albaka'i, wane wane albaka'i, wato wai jikan waɗancan da Ƙur'ani ya ce tafidu minad dami, waɗanda suka juya suka fashe da kuka. Allah da kansa ya shaida kukansu, ya dawwana kukan cikin Alƙur'ani. Sai suna nisabtar da kansu, ni jikan ɗaya cikin masu kukan nan ne da Ƙur'ani ya faɗa. Bakka'una a tafidu min ad-dam'i hazanan Allah ya ji duma yunfiquna, saboda bakin cikin cewa ba samu abin da su kashe su bi annabi jihadi da shi ba.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. A baya an ce ma alal musinina min sabili. To innama sabilu ala man? In dai ma alal musinina min sabil, to sabil din kanwa yake? Hanyar da za a kama mutum a ce yayi laifi, ya zama mai laifi, kanwa su ne akan alal lazina yastazinunaka. Iyaka innama iyakan as-sabilu, hanyar da za a kama mutum da laifi akan a ce bai daidai ba, ya aikata laifi, wannan irin wannan kamu akan waɗanda ne kaɗai suka nemi izininka, ya sa zinunaka wa mu agniya'u, waɗannan fa la ajidu ma amirukum alayhi ne. Tawallaw aynan tafidu min tayi hazana alla yajidu ma yunfiquna. Su kuma waɗannan wa hum agniya'u ne, wa hum agniya'u, suna da dukiyar, suna iya sayan dabbobin hawa, suna iya kashe kuɗi a tafiya jihadi, amma sun ƙi ne dan ba imani. Wa hum agniya'u radu bi an yakunu ma al hawalif, sun dai yadda ne su zauna a gida tare da mata da yara da sauran tsofaffi wanda ba su fita yaƙi ba, dan saboda wa taba Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya liƙe zukatansu, fa hum la ya'lamuna, ba za su iya sanin falalan jihadi ba.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبعنا الله من أخباركم وسيرى الله بما كنتم تعملون.
Ya'taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To da yake tun wurin yaƙin ma annabi yakan tambaya ina wani ban gan shi ya zo ba, sai su ce ya rasulullahi ai kaza da kaza, sai ce ku rabu da shi, in Allah ya san akwai alheri a cikin sa zai dawo zai iso muku da shi, in babu kuma Allah ya hutar da ku shi. Annabi yana tambaya ta ina Abu Zarrin ne ban gan shi ba, sai aka ce ya rasulullahi ai ba a gan shi ba. Can sai ga kura ta turnike, sai dubi kuran ba a ga waye bayyana, ce kun Abu Zarrin, kawai sai Abu Zarrin ya bayyana ya fito, ashe shi yake tafi. Sai annabi ya murmushi ce Abu Zarrin kenan yamshi wa da wa ya mutu wa da wa yubasu wa da. Kaga wajen jihadin ma shi ba zai zo cikin gayya ba, shi kaɗan su ne, kuma haka zai rayu ya mutu shi kaɗai a daji a rabasa ƙarshen rayuwarsa kenan. A alƙiyama ma za a tashe shi kaɗai radiyallahu anhu. To sai ya ce ya tazuruna ilaikum ya rasulullah, in kun dawo daga yaƙin nan za su zo su ta kawo muku hanzari, don akwai waɗanda su ba su nemi izinin zaman gidan ba, amma in ka da ya rasulullah za su zo su ta faɗin hanzari, wallahi mun ba mu samu tafiya ba ne saboda dalili kaza da kaza da kaza, istaghfir lana, ka nema mana gafara. Annabi ya ɗaga hannu ya nema musu gafara. To in sun zo ya tazuruna ilaikum, za su suna neman hanzari a wurin ku, idza rajatum ilaihim, in kun dawo wurin su daga wurin yaƙi. Kul, ka gaya musu ya rasulullah, in sun zo munafukan nan, la ta'taziru, kar ku yadda ku ce ma za ku nemi hanzari, lan numina lakum, ba za mu karɓi hanzarin ku ba, za mu yadda da ku ba. Kan nabba'ana Allahu min akhbarikum, Allah ya riga ya ba mu labarin ku cewa ƙarya kuke yi, za ku zo ku yanki hanzarin ƙarya. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ku dai ku ci gaba da abin da kuke yi, Allah na nan yana ganin ayyukanku da shi da manzonsa, sannan kuma za a maido ku lahira zuwa ga Allah nan dai masanin gaibu ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Sayalifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim idan qalabtum litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijis wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksibun. Ya rasulullahi, in kun koma sayalifuna lakum, za su zo su yi ta muku rantsa-rantsa, wallahi tallahi ga uzurin su yasa ba su je ba, ba wai ba sa so zuwa ba ne, ba ƙiuya ba ne, a'a ga dalilansu. Lituridu anhum, sun faɗi haka ne ya rasulullahi dan kai da sahabbai ku ba su baya, wato ku kau da kai ga bayansu, ku bar su ba tare da kun matsa musu ba. To fa'aridu anhum, ku ba su bayan, ku juya ku rabu da su din ya rasulullahi, irin juyawan wulakantarwa cewa su kayan kyama ne, innahum rijis ma'awahum jahannam, makomansu jahannama ne, jaza'an bima kanu yaksubuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na aka makallawa akwai wani bawan Allah yana rashin lafiya, an kai shi Masar, yana so a yi mishi addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya.
Sannan akwai Malam Tijjani Badamasi wanda muke tare da shi nan, Allah ya mishi rasuwa.
An karɓa masa. Ma Tijjani Badamasi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa, Allah ya sa da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi bakuncin sa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Na a na To Maulana radiyallahu ta'ala anhu ya ce a ga yan uwa gaba ɗaya cewa da masu da wanda suke nan da wanda suke sauraro rufe karatun, Allah ya kai mu ranar Lahadin nan mai zuwa, gobe Juma'a, jibi Asabar, Lahadi, ran Lahadi da safe insha Allah za mu karatu a nan wurin ƙarfe 10 na safe insha Allah.
Na'am. Shikenan, sai addu'a.
A zuwa girmama Qur'ani, A zuwa karɓi addu'a wajen Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu kamar yadda aka saba. Kenan Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman da malaman, Allah ya saka shi na mu da alheri. Allah ya ji kanmu sallallahu ta'ala da alheri da albarka sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya bukatun da ya musulmi albarka sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu Maulana Shehu lafiya, Allah.